Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Adam A. Zango, jarumi kuma darakta a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, sun yi hannun riga tare da diyarsa, wato Ummi Rahab. To fa, Adam A. Zango da Ummi Rahab sun yi baran-baran. Ko me yasa? A kwanakin nan ne dai Adam A. Zango ya ci gaba da shirin fim ɗin nan nasa mai dogon zango, wato Farin Wata, inda aka ga Adamu ya cire wasu jarumai, ciki kuwa har da yarinyarsa, wato Ummi Rahab. A nan ne aka fuskanci sun yi baran-baran da ita da ubangidan nata. Ko menene dalilin baran-baran ɗin? Sai ku kasance da mu a ƙarshen labarin dan ganin dalilin. Shirin mummunan zato mutane suke yi wa harkar fim, cewar Karimar Izzar So. Mummunan zato mutane suke yi wa harkar fim ta Kano ɗin ji Karimar Izzar So. Fitacciyar jarumar Kannywood Khadija Yobe, wacce kuka fi sani da Karima, a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake haska a duk mako, wato Izzar So, ta bayyana harkar fim a matsayin faɗakarwa da jama'a da kuma sana'ar da take samar da rufin asiri ga masu yinta. Jaruma ta bayyana haka ne a lokacin da ta tattauna da wakilin jaridar Dimokuraɗiyya dangane da yadda ake yi musu kallon mutanen da suke ɓata tarbiyyar matasa, inda take cewa: To gaskiya ba haka ba ne, mutane ne suke yi wa harkar fim mummunan zato, kuma shi mummunan zato haramun ne, don haka kamata ya mutane su rinka yi wa harkar fim adalci. Jarumar ta ci gaba da cewa, ni tunda na shiga harkar fim ba da burin da ya wuce na ga ina faɗakarwa da jama'a ta hanyar isar da sako daga cikin fim ɗin, kuma ya samar min da wata sana'ar da za ta rufa min asiri. Don idan mutum ya kiyaye mutuncinsa, to zai ci ribar sana'ar fim, don haka nake fatan samun ribar da take cikin sana'ar fim, in ji ta. Da muka tambaye ta dangane da yadda matan da suka ɗaukaka harkar fim suke ganin sun fi ƙarfin aure kuwa, cewa ta yi, to ni ina ganin ba haka ba ne, domin shi aure lokaci ne, idan kuma lokacin ya zo babu yadda za a yi. Don haka ina da burin komi nake, idan Allah ya kawo min miji na gari zan yi aure wanda zai kare min mutunci na da na 'ya'yana, amma ni bana kallon kuɗin mutum ko wani abin da ya mallaka, a cewar ta. Duka duka na muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Hey guys, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. So ina so in yi magana ne akan waɗanda suke da saggy boobs, ko ba haka ba, waɗanda suke siyan breast booster suna sha saboda nonon su ya ƙara zama full, ya ƙara zama firm, ko ba haka ba, ɗan cika fumfum ya cika. So and ina so in fara gaya muku like yadda za ku dinga observing ɗin shi, ko ba haka ba, idan yadda za ku gane cewa idan nonon ku ya fara cikowa, idan nonon ku ya fara kankama, ko ba haka ba. Dama naturally idan nono ya saki, za ki ga saman nonon ki, za ki ga babu irin bai cika ba, za ki gan shi yayi ƙasa, za ki gan shi yayi ƙasa irin hakan nan. So idan kika fara shan products ɗin, sai ki kula, sai ki kula sosai, ki kula sosai, za ki gani ya fara saman ya ɗan fara cika, za ki ga ya fara tasowa, yana cika, yana cika. Do you understand? Sannan kuma secondly shine za ki gani part. So guys, as I was saying, ko ba haka ba, so idan kina so ki gane cewa ya fara kankama a jikinki, idan kika kwanta straight, ki kalli sama, normally idan nonon ki is sag, idan kika kalli sama haka, sai kiga nonon shi ma ya karkace ɗayan gefe. So idan kika fara shan breast booster, idan ya fara kankama a jikinki, za ki ga nonon ya ɗan tsaya, shi ma yana kallon sama, kuma sannan nipple ɗinki ba zai faɗa ciki ba, shi ma zai tsaya yana kallo, ko ba haka ba? Ma'ana ya fara kankama a jikinki kenan. So the best thing to do is idan kika fara sha, fara aiki a jikinki, try as much as you can to take as many packs as you can, ki achieving abin da kike so, and be consistent when you are taking the breast booster. Ba ki dinga shan amaja ba, yau ki sha, gobe ki sha, jibi ba za ki sha ba, ki skipping. You have to be consistent, ko ba haka ba, so that you can get whatever you want, so that you can get the desired result yanda kike son shi, haka za ki ga ya kasance miki. Sannan lastly, ko ba haka ba, try and take it warm. So za ki ga cewa fatan ki maybe da in yayi saggy, za ki ga saman haka yana ɗan tattarewa haka, saboda wurin ya riga ya zama very slack haka nan. Za ki gani zai fara, za ki gan shi, za ki fara notice shi kamar ya nannaɗe. So sai ki fara ganin shi kamar ya zan fara zama straight straight. Shine alamun cewa nonuwanki sun fara cika. Idan kuma kina da nankarwa akan boobs ɗinki, ma'ana kina da stretch marks kenan akan boobs ɗinki. Kin san normally idan nonon ki ya sagging, kina da stretch marks, sai kiga sun shrinking, nankarwan sun yi shrinking haka nan. So idan kika fara shan breast booster, idan ya fara miki aiki a jikinki, za ki ga nankarwan ki yana buɗewa, yana buɗewa, yana buɗewa. That's another sign that cewa breast booster ya fara taking effect a cikin jikinki, insha Allah. Sannan last but not the least, idan kina so ki gane cewa nonon ki ya fara zama Hey guys, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku, da fatan ku yana cikin ƙoshin lafiya. So ina so in yi magana ne akan waɗanda suke da saggy boobs, ko ba haka ba, waɗanda suke siyan breast booster suna sha saboda nonon su ya ƙara zama full, ya ƙara zama firm, ko ba haka ba, ya ɗan cika pum ya cika. So and ina so in fara gaya muku like yadda za ku dinga observing ɗin shi, ko ba haka ba, yadda za ku gane cewa idan nonon ku ya fara cikowa, idan nonon ku ya fara kankama, ko ba haka ba. Dama naturally idan nono ya saki, zaki ga saman nonon ki, zaki ga babu irin bai cika ba, zaki gan shi yayi ƙasa, zaki gan shi yayi ƙasa irin hakan nan. So idan kika fara shan products ɗin, sai ki kula, sai ki kula sosai, ki kula sosai, zaki gani ya fara saman ya ɗan fara cika, zaki ga ya fara tasowa, yana cika, yana cika. Do you understand? Sannan kuma secondly shine zaki gani part. So guys, as I was saying, ko ba haka ba, so idan kina so ki gane cewa ya fara kankama a jikinki, idan kika kwanta straight, ki kalli sama, normally idan nonon ki is sag, idan kika kalli sama haka, sai kiga nono shi ma ya karkace ɗayan gefe. So idan kika fara shan breast booster, idan ya fara kankama a jikinki, za ki ga nonon ya ɗan tsaya, shi ma yana kallon sama, kuma sannan nipple ɗinki ba zai faɗa ciki ba, shi ma zai tsaya yana kallo, ko ba haka ba? Ma'ana ya fara kankama a jikinki kenan. So the best thing to do is idan kika fara sha, fara aiki a jikinki, try as much as you can to take as many packs as you can, ki achieving abin da kike so, and be consistent when you are taking the breast booster. Ba ki dinga shan amaja ba, yau ki sha, gobe ki sha, jibi ba za ki sha ba, ki skipping. You have to be consistent, ko ba haka ba, so that you can get whatever you want, so that you can get the desired result yanda kike son shi, haka za ki ga ya kasance miki. Sannan lastly, ko ba haka ba, try and take it warm. So za ki ga cewa fatan ki maybe da in yayi sagging, za ki ga saman haka yana ɗan tattarewa haka, saboda wurin ya riga ya zama very slack hakan nan. Za ki gani zai fara, za ki gan shi, za ki fara notice shi kamar ya nannaɗe. So sai ki fara ganin shi kamar ya fara, ya zama fara zama straight straight. Shine alamun cewa nonuwanki sun fara cika. Idan kuma kina da nankarwa akan boobs ɗinki, ma'ana kina da stretch marks kenan akan boobs ɗinki. Kin san normally idan nonon ki yayi sagging, kina da stretch marks, sai ki ga sun shrinking, nankarwan sun yi shrinking hakan nan. So idan kika fara shan breast booster, idan ya fara miki aiki a jikinki, za ki ga nankarwan ki yana buɗewa, yana buɗewa, yana buɗewa. That's another sign that cewa breast booster ya fara taking effect a cikin jikinki, insha Allah. Sannan last but not the least, idan kina so ki gane cewa nonon ki ya fara zama
Sai ka rasa ma me za ka faɗa a ƙasar nan. Wai an ce ɗan sandan da ya fi kowa iya kama ɓarayi ne ko? Shi kuma wai ana neman shi a wata ƙasa. Ce me wannan kuma? Kuma yanzu in ka buɗe social media, kowa ya zama alƙali. Yana hukunci akan a'a bayi da gaskiya dama, a'a yana da gaskiya. To ina ruwan ku a ciki? Yaushe social media ta zama kotu? Da ko da yake dama a social media aka yi ta tallan cewa a'a ya iya kamawa, ya yi kaza da duk waɗannan abubuwa, sai mun fa dawo mun gyara su. Ni idan da za a bani dama, zan ba da shawara, in babu doka to maza maza a yi ta a ƙasar nan. In babu doka ta cewa jami'in ɗan sanda ko jami'in soja, dokar ƙasa ta hana shi ya shiga social media da uniform ya yi magana, ko kuma a maimakon karan kansa ko a maimakon rundunar soja ko a maimakon 'yan sanda da kayan soja da shi ba shi ne PRO ba. Me yasa ake samun PRO na soja? Me yasa ake samun PRO na 'yan sanda? Ba akwai mai magana da yawun 'yan sanda ba? To shi kaɗai ya kamata ya shiga social media ya yi magana. Amma ka ce wai wannan ɗan sanda ne, DSP ne ko kwamishina ne ko kaza ne, a shafinsa na Twitter yana magana, yana kaza da kaza da kaza. A ya je operation, ya ci nasara, bai ci nasara ba. Duk wannan a bari. Soja, in soja ne shi, To sojan su fito su yi bayani a matsayin hukuma, 'yan sanda su fito su yi magana a matsayin hukuma. Amma mutum shi ƙaramin ɗan sanda ko tsakatsakin ɗan sanda ko ƙaramin soja ko tsakatsakin soja, to ya daina magana a social media da uniform. In zai yi magana a matsayinsa na mutum, to ya cire rank ɗin shi, kar ya ce ASP Muhammadu misali, kawai sunan shi Muhammadu, to ya je ya faɗi komai. Amma idan ya ce ASP har ya sa ɗan sanda, ya sa rigar 'yan sanda, to ya zama aikin 'yan sanda ne suka tura shi wannan aikin. In ban dace ba, Allah ya sani, dama ni malamin Alkur'ani.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun